Allah ya ce tabbas littafin fajirai waɗanda suka kafirce ma Allah, munafukai, fajirai, Allah ya ce yana cikin Sijjin. Allah sai ya ce wa ma adraka ma Sijjin, me ya sanar da kai wannan Sijjin? Allah ya ce me ya sanar da kai wannan Sijjin? Ka san wannan Sijjin da Allah ya ce littafin waɗannan kafirai, fajirai, munafukai yana cikin Sijjin? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisin Barra ya ba da labarin wannan littafi da kuma inda yake a can ƙarƙashin ƙasa inda jahannama take. A nan ake ajiye wannan littafi na fajiran bayi. Allah ya tsare mu.
Amin.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa innal abdal kafir idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah. Bawa wadda yake kafiri ko fajiri, idza kana fi inqita'in min ad-dunya, idan ya iso lokacin da zai yanke gabarin rayuwar duniya, wa iqbalin min al-akhirah, da kuma fuskantar lahira. Yadda ka san direba ne ya ɗebo fasinjoji, ana cikin tafiya motar ta ɓaci, aka nemo wata mota za a yi juyan waɗannan fasinjoji, haka wataran duniya za ta yi fasin ɗinka zuwa ga motar tafiya lahira. A cikin waɗannan kwanakin kan akwai ranar da za a wayi gari da kai a duniya, dare ya shigo kana barzakh, ko a yi dare da kai a duniya, wuni ya same ka kana kabarinka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce innal abdal kafir idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah. Kafiri ran da zai yanke gabarin duniya, rayuwa ta zo ƙarshe, rayuwa ta zo ƙarshe, wa iqbalin min al-akhirah, yau kuma zai fiskanci hanyar lahira, zai kama hanyar komawa zuwa ga lahira. Nazala ilaihi mala'ikatun minas sama. Annabi ya ce mala'iku za su sauko kansa daga sama, su duluju, masu baƙaƙen fiska, ma'ahumul musuh. Annabi ya ce za su zo da waɗansu likkafanai a hannunsu, da likkafani a hannunsu, likkafanin da za a sa ran a tashi da shi. Fayyajlisuna minhu maddal basar. Annabi ya ce waɗannan mala'iku za su zo su zauna a inda yake iya ganin ido, duk inda ya ɗaga idonsa zai kalla, waɗannan mala'ikun zai gani. Wannan zi'ati garka kenan. Idan a mota yake tafiya ta hanyar hatsari ne zai mutu, haka zai ga dandason waɗannan mala'iku ta ko ta ina, duk inda ya juya bai isa ya ga iya yawansu ba, iya ƙarshensu ba. Idan a asibiti ne yana kwance a ward, haka zai buɗe ido ya ga ta ko ta ina waɗannan mala'ikun ne iya ganinsa. Annabi ya ce to idan kafiri ne ko munafiki ko fajiri, annabi ya ce waɗannan mala'iku za su sauko masu baƙaƙen fiska, ma'ana mala'ikun azaba, suna riƙe da wani likkafani na wuta. Fayaji'u malakul maut, thumma yaji'u malakul maut. Idan suka iso inda yake can daga baya, annabi ya ce sai shi mala'ika mai karɓar ran sai ya iso wajen. Su da su fara isowa kan shi mamaci. Bayan sun iso, sai kuma shi mala'ikan mutuwa sai shi ma ya iso. Hatta yajlis inda ra'asihi, sai ya zauna a daidai kansa. Fa yakul, sai ya ce ayyatuhan nafsul khabitha, zai ce ya ke wannan rai gurɓatacciya, ukhruji ila saqtin min Allah wa ghadab, fito mu tafi zuwa ga fushin Allah da tsana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ta tarwatse a Jikin shi mamaci. Haka wannan mala'ika, annabi ce, zai sa mashi ya daba wa mamacin duk inda ran ya baje, yadda ƙugiya yake kama abin farauta, haka zai fisgoran wannan kafiri, sai a saka shi a jikin wannan kyalle da aka zo da shi. Ana sawa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce wa'annan mala'iku sai su karɓa a hannun shi mala'ikan mutuwa. Yana cirewa da su karɓa, sai a haura da shi sama. To a wannan lokaci yana makwance, watakil a asibitin ma ba a ba da gawansa ba, ko a inda ya mutum ma ba a ɗauko shi ba. Annabi ya ce wani irin wari mai tsanani zai dinga tashi daga jikin wannan rai na wannan kafiri. Duk wata jama'ar mala'iku da aka wuce da wannan ran za su yi Allah wadarai, wane ne? A ce wane wane ne. Annabi ya ce za a kira shi da sunansa mafi muni da ake kiransa a duniya. Kasan wani duk sunan da duk sunayen musulunci da albarkarsu da albarkar da suke da shi, shi a kira shi da sunan wani ɗan ƙwallo ko wani mawaƙi ya fi mishi daɗi. To wannan gurɓataccen sunan da shi za a kira shi, wane ne ɗan wane, sai a kira shi da wannan mummunan suna da ake kiran shi da shi a duniya. Ya za a sama suna Ibrahim ko Musa ko Harun? Ka duba Annabi Musa, a ce ka yarda da wani suna, akwai sunan da zai fi wannan sunan da aka sa maka? Annabi ya ce za su isa da ran sama ta ɗaya su nemi a buɗe musu don su wuce da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a'a. Allah zai ce ba za a haura da shi ba, a me da shi cikin ƙasan ƙasa inda jahannama take, a je a sa sunansa, uktubu kitabahu fi sijjin. Allah zai ce ku da shi can inda jahannama take, a je a sa sunansa a cikin sijjin. Fil ardi sufla, can ƙasan ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce su kuma mala'iku daga can sama ta ɗaya za su callo wannan ran, su ma ba za su riƙe ta su dawo da ita ba. Sai annabi ya karanta la tuftahu lahum abwabu sama wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamala fi samil khiyat.
الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين.
Allah ya ce waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi. La tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba. Wala yadkhuluna aljanna, annabi Allah ya ce ba za kuma su shiga aljanna ba hatta yalijal jamal fi sammil khiyat, har sai raƙumi ya wuce ta ƙofan allura. Za su shiga aljanna? Allah ce ba za su shiga aljanna ba. Sun ƙaryata ayoyin Allah, sun kafirce ma ayoyin Allah, wastakbaru anha, sun yi girman kai ga barin karɓan ayoyin Allah. Allah ya ce la tufattahu lahum abwabu sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba, wala yadkhuluna aljanna, kuma ba za su shiga aljanna ba hatta yalijal jamal fi samil qiyat, har sai raƙumi ya wuce ta ƙofar allura.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.